Dr. Adamu Tille, rahotanni daga arewacin Najeriya na nuna cewa an fara samun saukan farashin kayayyakin abinci. Yaya gasken wannan lamari yake?
Tabbas haka ne, kuma wannan saukan farashi ya ta sama wata ɗaya kenan ma, ba yanzu ba ne ba farashin kaya sauka. A watan 11, saboda mafi yawanci a wannan watan ne ake masu ajiyan kaya, masu hoarding kenan, suke sayan kaya. To ko da misali yanzu kaman ka ɗauki wake, an saye shi har 125,000, wanda buhu ɗinke, ba ma mai ƙoƙuwa ba haka. Amma yau wannan buhu haka za ka same shi 100,000, 105,000. Waken suya 100 kg shi ko da ya fito a 80,000, amma ya dinga tsada, ya dinga tsada, sai da ke har 100,000, har 105,000 mun sayi waken suya 100 kg. Amma yau waken suya ya dawo 80,000, ana ma neman kai ne da shi, ka zo ka saya, ka zo ka saya. Masara ta fito ta kai har 60,000, mai 100 kg kenan 62,000 da uku haka. Amma yanzu wannan masaran ta dawo 52,000, 53, 54. Kayan da zan ce bai sauko sosai ba, to kaya guda ɗaya ne, shi zan ce gyaɗa. Gyaɗa ko ta ƙuli-ƙuli mai zane kenan wanda ke cewa 'yar igala, ko kuma Kwankwaso wata ja ne ana yin tasoyi da ita haka, amaro. Shine zan ce wannan kayan bai sauka sosai ba. To gaskiya kan tabbas kaya a kasuwa ya sauka, an samu ba ƙari yayi ba, ya sauka, amma ba kuma irin sauka na tsammantan ya ragu ba irin 30% ba, a'a, mafi yawanci 10%, 15% a farashin da ya fito a kaka.
Na. To lura da irin matsalar da aka samu a baya na tsadar kayayyakin abincin, wane tasiri wannan zai yi wa jama'a?
To wannan saukan kayan da ya gaskiya ba wani abin mamaki ba ne ba. Wanda ya san kasuwan, ya jima a kasuwan, dama ya san haka, mafi yawanci watan ɗaya yakan zo da irin wannan abun a kasuwanni daban-daban haka. Tasirin tsadan kaya kan zo da buƙata ma har na shi kaman cash, za ka ga kwanaki da ana cewa ai babu cash, babu cash a bankuna haka. Hakan ya bayu ne saboda masu 'yan kasuwa masu sayan kaya su ajiye suna kan sayan kaya. To so tun da abu ne na shi kasuwa, typical law na demand and supply ne ko da yaushe yake aiki. To saboda masu sayan wake da masaran da waken suya da komai da kamfanuwa masu karɓa su ajiye, dan kamfani baya sayan kaya a lokacin da yake so, a yana sayan kaya ne lokacin kaka, sai ya ajiye a warehouse ɗin shi, sai ya dinga fito da shi kaɗan kaɗan, yana murzawa, yana canza shi, ya mai da shi ya processing ɗin shi kenan ba into abin da yake yi, ko abincin kaji ko kuma cornflakes ko biscuit, to haka yake yi. To lokacin watan 10, watan 11, har farkon watan 12, dukkan wannan kamfanonin suna karɓan wannan kayan. To amma kuma daga nan zai kan zama karɓan nasu ya fara raguwa sosai. To suna kan karɓa, sannan 'yan kasuwa masu sayan kaya su ajiye a stores ɗinsu su ma suna saya a kasuwa. To kaga ai tunda demand ɗin yayi yawa, to don haka kaya zai tashi, farashin shi zai yi daraja haka. Amma kuma tunda yanzu masu sayan sun ɗan ragu, masu ajiya sun gama ajiya, duk wani mai ajiya ya gama ajiyan kayan shi. Wanda ya rage shine maybe kamfani kaɗan su ma daga ciki wanda ba su saya ba suke saya haka. Don haka shi buƙatan kayan ya ragu a yanzu. To shi yasa farashin ya ɗan sauko haka. Shekaru 2 baya haka kamar 2023, 2024 ba a sami irin wannan ba. Amma na mafi yawanci in ka ɗauka shekara 10, shekara 15 baya, dama haka ne, in watan ɗaya ya zo to kasuwan takan ɗan yi ɗan nauyi haka. Har misali yanzu ka bara mu gane cewa okay, wannan farashin zai zauna a haka ba sai mun shiga watan 3 zuwa watan 4. Lokacin abincin rumbuna ya fara raguwa, an fara fitowa a sayi abinci a kasuwa haka.
Akwai wasu kuma da ke cewa akwai alamun damunar da ta gabata mutane da yawa sun yi noman fiye da yadda aka saba yi a baya, lura da matsalolin da aka fuskanta a wasu wurare. Ko me zaka ce akan wannan?
A can wannan ne ai za a musu dariya, saboda kuma ai damunan bana barar ta wuce haka kuma ai an sami matsalar ruwa sosai. Yanzu ka ɗauki Taraba, wanda tana daga cikin jiha tafi kowanne tara noma abincin da ake ci a Najeriya, ai an yi farin da ya fi kwana 30. Hakan ka ɗauki wani yanki na Adamawa, nan kam ya kusa kwana 40 ba ma ruwan ko ƙwalli ɗaya. Haka wani yanki na Bauchi. So North East generally ta experiencing ɗin wannan farin haka.
Haka in ka dawo yankin arewa ta tsakiya, ka ɗauki yankin Mina wanda su ma suna noma sosai haka, sun samu wannan farin. Haka ma yankin Filato su ma sun samu wannan fari. To kaga inda a ce wannan ne zai kada mu tsammanci ma kayan ya fi tsada, saboda masara a ce ta kwana 30 bata ga ruwa ba, ko shinkafa ta kwana 30 bata ga ruwa ba, kaga aukinta ba zai yi yawa ba. Ni a fahimta ta kawai forces ne na demand and supply ya zo, da kuma dogon lokaci da ake yi na January, saboda akan yi salarin Disamba maybe tun around maybe 20 ga wata. To kuma ba za a ƙara salari ba sai an kai ƙarshen January, kuma gashi an kashe kuɗi lokacin bikin hidiman Kirsimeti haka. To yakan zama misali kamar kuɗi yakan ɗan yi ƙaranci a cikin jama'a haka. To sai ya zama mafi yawancin Januwarin da na saba ni dai a kasuwa nake gani yakan zo da irin wannan ɗan na ƙaramin lokaci na cewa ciniki baya yiwa haka. Amma ana noma da yawa, amma kuma wacce shekarar ɗin ne ba da ta wuce tabbas an samu fari wurare da dama a ƙasar haka. Kaga inda hakan ne da ya kamata abincin yi tsada ne ba ma ya arha ba, a yanda waɗansu suke tsammantan cewa kamar an yi noman da yawa ne haka.
To da yake kai masani ne a wannan ɓangare na noma, kana kuma ɗan kasuwa, kamar ta wace hanya Najeriya za ta dawo da kimarta wajen wadata kanta da abinci da taimakawa ƙasashen da ke makotaka da ita fiye da yadda ake gani a 'yan shekarun nan?
To ni a fahimta ta da abu guda biyu zan ce zai lalle zai taimakawa ya yi ya Najeriya ta samu ta cimma food security nata. Na ɗaya, ta bar raba wannan misali kun siyo taki kun ce kun raba mutane, a'a. Idan mai saboda takin da za a raba wanda gona ta take Taraba tana buƙatan taki wanda ya bambanta da gona ta take Kaduna. Amma duka za a baku taki iri ɗaya. In aka tashi baku takin za a baku lokacin da kun riga kun gama noman ku. To da maimakon haka ƙasashen da suka ci gaba a duk duniya, duk inda agric yake haka ana subsidizing din shi, ana ba da tallafi. Da maimakon a ba da tallafin taki, a'a, a ba da tallafi ga shigowa da takin, ko kuma wanda za a siyo daga kamfanin Dangote da Allah ya sa yanzu muna da shi a nan Najeriya da kuma Indorama da sauran kamfanonuwa masu yin takin haka, sai ya zama takin ya ɗan yi arha. Sai kowane ɗan kaɗan manomi zai je saya, amma takin ba tare da ya ƙure kuɗi ba, misali ya kai 50,000 ko 45,000 buhu wanda yake kilo guda 50 ne a ciki haka. To kagan aka yi wannan, ɗan da kowa ɗan manomin zai nemo kuɗin shi da kanshi, amma input ɗin ba zai mishi tsada ba, which is taki, abin da ake amfani da shi domin noman ba zai yi tsada ba. Na biyu kuma shine irin da muke amfani da shi gaskiya ya lalace. Sannan kuma samun iri ingantacce da kuma samun masu kawo iri kuma nagartacce wanda ba sun sami shi fauda ba ne ba kawai sai wai iri ne sun shigo da shi haka, shi ma yakan ba da matsala sosai. Misali yanzu wurarenmu kamar yankin ka ɗauki arewa ta yamma daga baya bayanta haka sosai ba sa samun ruwa sosai. To in za a shigo musu da irin gero wanda misali duk inda ya sami iri ne mai ƙarfi wanda ko da bai samu ruwa da yawa ba zai iya yin ‘ya'ya, zai yi albarka da yawa. A'a, shinkafa ce, ina za mu sami misali irin shinkafa wanda za ta iya yi ko da ba a fadama ba, irin a tsandauri, kuma za ta yi ‘ya'ya da yawa haka. To wannan ingantaccen irin zai sa misali yanzu in na noma 1 hectare zan sami yield da yawa. Misali yanzu kai ka ɗauke mu Najeriya haka, sai ka ɗauki ƙasa kamar India wacce irin tana da yanayin geography ta irin na Najeriya ne. Amma misali a India ko a Thailand in suka noma hectare ɗin, abin da za su samu a fili ɗaya za ka samu ya kai sau uku abin da mu muke samu a dishan girman waje. Me ya kawo haka? Za ka samu ingantaccen iri, sannan maybe da takin da irin wanda ake buƙata ma wajen. Wurin da ke buƙatan nitrogen kaka je ka sa mishi phosphorus, wurin da ke buƙatan potassium kaka je ka sa mishi nitrogen. To ma samun irin wannan abin haka. Amma wannan abu guda biyun kamar na emergency kenan, irin a ce for the short term zai taimaka wurin improving din misali productivity na agriculture namu haka. Amma kuma on the long term, wanda misali kamar shekara 10 na haka, shekara 20 haka, wannan kuma gaskiya sai an zauna a kalla a kirkiri misali soil laboratory wanda za a dinga analysis na soil din karan kanta, A me ya kamata ka noma a wuri kaza, me za a yi kaza, kaga wannan ba zai yiwu a wannan mintunan mutum ya faɗe su ba. Amma wannan abu guda biyu ni a fahimta ta za su taimaka wurin taimakawa Najeriya ta samu food security ta in a shortest possible time.
Dr. Adamu Tulle, mun gode sosai da wannan dama da ka ba mu muka tattauna da kai.
To, na gode, Malam Bashir.